Tijjani Asase jarumi ne kuma mai shiryawa a masana'antar fina-finai ta Kannywood, inda aka fi sanin sa da fitowar ɗan daba. To amma kuma fa Tijjani Asase da ya kwashe kusan shekaru 30 a masana'antar fim ɗin Hausa, yana samun yabo kan yadda yake fitowar barkwanci a fina-finai da dama. Sanannen jarumi ne a fina-finan Hausa masu nisan zango kamar Gidan Badamasi, A Duniya da dai sauransu. Ya yi wa shirin Dardumar VOA bayani kan yadda tafiyarsa ta kasance a masana'antar fina-finai.
Sunana Lituwan Zam, wannan ita ce kakata. Na kasance ina son kakata. Kakata ita ce duniyata.
Da farko dai sunana Tijjani Abdullahi Asase, wanda aka haifa a Ɗandago, ya yi karatunsa firamare a Gwale, sakandare Gwale, amma bai ma gama karatu ba. Ya shiga gwagwarmayar rayuwa sanadiyar haɗuwata da Aduwa Mai Gidan Dabino. Na tsinduma a cikin masana'antar fim, yau gashi kuma ana ɗan damawa da mu muna ɗan cin abinci.
Gida. Uban Ahmadu.
Harkar fim a baya, na farko dai a ɓangaren maza daban, a ɓangaren mata daban. Idan ana so in taɓa kowane ɓangaren in faɗi magana a kai, zan iya faɗa. Ɓangaren mata a da, matanmu sun iya kashe kuɗi, ba su san neman kuɗi ba. Na da kawai aikinsu kashe kuɗi. Kaga ya za a ji daɗin rayuwa saboda sabuwar rayuwa. Na yanzu kuma sun san darajar neman kuɗi. Babu wata yarinya da za ta yi suna yanzu baka ji tana ɗan wata sana'a, tana ɗan saye da siyarwa, ta samu incomes ba tare da wai tana tunanin wai ɗa namiji sai ya bata kuɗi ko kuma wani abu da ita ya bata kuɗi ba, tana iya neman wa kanta kuɗi. Kin ga ashe akwai bambanci tsakanin jiya da yau. Sannan a ɓangaren maza, duk mutumin da ya san fina-finanmu na da ya tabbatar da cewa wasu jarumai da ba sai na kama suna ba suna iya ɗaukan mace ko a rungumi mace ko kuma a yi kokawa da mace ko kuma a taɓa mace ko a tuɓa riga ko a yi wani abu ko a ɗa kan gado kamar za a yi kiss da kiss. Amma yanzu baka isa ba, wai ta Bahaushe ce uban kuturu ya kaɗan. A gane ba za ka iya ba, irin wannan abun ba zai ba. Na farko an tsaftace abun gado ma mace da mace ba za ta iya hawa su yi wani abu ba, sannan ba za ka iya fesin mace da wani abu, sannan ba ka iya riƙe hannun mace ba ko da uwarka ce ba ta da lafiya. To kaga akwai gyara na tarbiyya, bambancin da da bambancin yanzu. Sannan a yanzu kyamarar da ake amfani da ita a fim ba irin ta da ba ce, sannan sound ɗin ba yanzu ba, hoton ba yanzu ba, gidan ba yanzu ba, komai ba yanzu ba. Kasuwancin ne kawai ya bambanta tsakanin da da yanzu.
Wai cewa aka yi wai ita mayya ce, wai ita ta kama zare.
Idan za a yi mana abu kamar namu, iya namu ne, wanda babu wanda zai samu fim ɗin sai abu kuma ba zai iya satuwa ba. Kamar yanzu Netflix ɗin nan, a ce akwai wata manhaja da za ka zo ka yi abun mai kyau a siya. Saboda dai yanzu dai a duniya in ka cire yaren Turanci, ka cire French, ka gane, ban sani ba ko Larabci, to amma dai a duniya Hausa sai ka saka ta a cikin sahun abu biyar ko guda 10 da za ka lissafa. To in dai haka, in dai ko za a yi wannan manhajar, a ce za a samu fim ɗin Hausa a tantance, sai an tantance, sai ya kai matsayin da yanzu da ni da ke, wane ɗan boko, wane ɗan gargajiya, wane ɗan kaza, zai shiga wannan manhajar ya kalli fim ɗin da zai burge shi. Ai da yanzu nan duk mun zama masu kuɗi ai.
Takun farko na yi motsi daga wajen Najeriya zuwa cikin Najeriya. Taku na biyu na lissafa riba ta miliyan 100 a cikin angarata. Taku na uku ban san me zai faru ba.